من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 29 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna 17 ko 18, 17 ga watan Disamba ya 2017. Idan ba manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Nur. Mun tsaya kan aya ta 55 ne ko? Haka ne? Za mu tashi aya ta 56. Da fata wanda za mu faɗi don da za mu ji, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah, wa aqimus salata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Bayan da Allah subhanahu wataala ya yi alkawari cewa idan mutane suka yi imani suka aiki mai kyau, zai shugabantar da su a bayan ƙasa, ya tabbatar musu da addininsu, wanda ke shi tabbata addini shine tabbatar izza ga musulmi. Idan addini bai tabbata ba, musulmi bai samu izza, bai samu izza a duniya, bai samu izza a lahira. Sa'annan Allah subhanahu wataala zai musanya musu tsoron da suke ciki da aminci. To bayan nan sai Allah ya ce waqimus salata wa atu zakata. To idan aka cika muku alƙawarin, kuma ba a cika ba dai, abinda zai hana cika alƙawarin in ba ku isar da sharadin da aka saba. Sharadin shine imani da aiki na gari. Ma damar kun yi imani kun aiki na gari, Allah zai cika. Idan ba ku yi imani da aiki na gari ba, ba zai cika wannan alƙawarin ba, dan sharadi ne. To ala hayya alin dai, waqimu salata, a dinga tsaye da sallah, wa atu zakata, ku dinga ba da zakka, wa ati'ur rasula, ku dinga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la'allakum turhamun, domin ku samu rahmar Allah. Ma'ana aqimu salata, ku tsaye da sallah, ku yi ta kan lokaci, a yi ta kuma yadda manzon Allah ya karantar da ita, tare da rukunnanta da sharuɗanta. Ita sallah ga baki ɗinta tun farkonta har ƙarshenta haƙƙi ce ta Allah subhanahu wataala. A bace wadda ke nuna ikhlasi, babu haƙƙin mutum a ciki. Kamar da gaya mana a tafsirin azumi, ina mu manta ba, cikin ibadun da Allah subhanahu wataala ya dora dan adam ba wanda ake yawan yi kamar sallah. Azumin farilla sau nawa ake a shekara? Aikin hajji ba sau nawa a rayuwa? Sau ɗaya ne a rayuwa ake wajibi? Na'am? Ok. So ɗaya. In na yi aka shekara 5 ba suna ƙara ɗan ƙara aikin hajjin ba? Eh? Aikin hajji wajibi ne so ɗaya a rayuwa, inda hali kuma duk shekara 5 a koma. Haka manzo Allah ya faɗi a hadisi. Na mata fahimci wannan. Inda hali duk shekara 5 a koma. Kaga zakka ma yi wajiba ce so nawa? So ɗaya abin a shekara. Amma sallah fa kullum sai an yi ta so 5, kwana 10 sai an yi so 50, wata ɗaya sai an yi so 150, shekara ɗaya fa so 1800 ake sallah. Sau 1800 ake sallah shekara. Ba raka 1800 ba, sau 1800 don muhimmancinta.
Kuma ita sallah ta ƙunshi dukkan sauran rukunin musulunci gaba ki da. Rukunin musulunci na farko shine menene? Kalmar shahada. Ko? Ba shine rukuni na farko ba? Buniya islam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sallar tun wajen fara ta sai ka faɗi wannan. Allahu akbar, Allahu akbar, sai me? Ka zo da ainihin tauhidi. Ina ma fahimci wannan. Daga na cikin rukunin musulunci akwai azumi ko? Me azumi? Al-imsak al-akl wa shurb wal muftirat ko? Kamewa daga ci da sha da wanda ke kare azumi. In kana sallah kana shan ruwa ne? Kana dan cin gyada guda biyu? Na'am? Kaga azumi ma shigo cikin sallah kenan. Ina fata fahimci wannan. Aikin hajji gaba ɗaya, gaba ɗaya hadafin aikin hajji shine ambatan Allah. Shi yasa labbaik Allahumma labbaik, ba ka mariga labbaik la sharika laka labbaik, wazkurullah inda masharil haram. Gabaki li ambatan Allah ne, wazkurullah fi ayyamin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara. Gaba ɗaya ambatan Allah ne aikin hajji. Zaka yi jifa, bismillah Allahu akbar, ba ka nan ba ne ba? Zama Arfa mai ake ambatan Allah ne. Kana da wafi mai kake yi? Ambatan Allah ne. To sallah fa akwai ambatan Allah ciki ko babu? Gaba ɗaya ma ambatan Allah ce. Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, rabbana wa lakal hamd. Kaga aikin hajji ma shigo cikin menene? Cikin sallah din kenan. So gaba ɗaya sallah tana ɗauke da duk abin da ka sani. Kamar yadda kuma ita zakka kake ba da ta domin tsarkake dukiya, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim menene biha. Ita sallah tana menene? Tana tsarkake kuma zuciyar ɗan adam. Yadda zakka ke tsarkake dukiya, ta kuma sallah ta tsarkake menene? Zuciyar ɗan adam. Wa aqimis salata li dhikri. Kaga sallah ta ƙunshi duk abin da ka sani a cikin musulunci. Shi yasa duk wanda bai sallah kafiri ne. Amma jana karatu? A'a, malamai sun kai komo, to su kai su komo can. Manzo Allah shi bai kai komo ba. Cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum faman tarakaha. An gane karatu? Shi yasa babu halin da musulmi ke ciki ake ɗauki mai sallah, ba wannan halin. Ko yaƙi yake, kana ba da wuta kana sallah. Ba yadda da ana ya ce ba za a yi sallah ba, a sai an yi ta. Ko a tsaye, ko a zaune, ko a kwance, sai an yi dai sallah dole. Baka lahiya, baka iya ci abinci sai ka yi sallah. Baka iya daga tsaye sai ka yi daga zaune, baka iya daga zaune sai ka yi daga kwance. Baka iya motsa gabanka ma sai ka yi da zuciya. Ma damar hankali na jikinka. To shi sa sai Allah ke kawo magana sallah cewa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Zakka kuma ita kyautatawa ce ga ainihin bayan Allah. Domin idan aka ba da zakar, ai ba Allah ke ba kuɗin ba. Idan aka fidda zakar, Allah ke ba kuɗin? Amfanin gonan da ake nokewa wajen fidda zakar, idan an fidda Allah ke bawa, mutane ke bawa. Hadafin zakka shine a rage matalauta a cikin al'umma. Muna jaddada wannan kullum, duk da masu kuɗi ba su wannan karatun, mu kuma za mu daina yin wannan karatun ba. An gane karatun? Domin ba mu muka karzo mun ba, rata aka ba mu, ba mu muka faɗi ba, Allah ne ya faɗi cewa a ba da zakka ne likai la yakuna dulatun bainal aghniya'i minkum. Allah ya sharanta zakka, ya sharanta humusi, ya sharanta fai'u, domin ba a san a ce dukiya na zagayawa tsakanin wa'ansu cikin ku, a kowa ma ya shaida. Kuma an sharanta zakka ne dan a rage matalauta, ba dan a ba mutane kuɗin ce ba ne ba. An gane karatun? A ba wannan 2,000, wannan 1,000, liman 750. A sahabbai sun fahimci wannan, almajiransu sun fahimci wannan. Shi sa har lokacin Umar bin Abdulaziz an ma tara zakka ba wanda za a ba. Da ana ta rage matalauta, ana ragewa sun kare. Kai dan Allah, tun da ake zakka a garin nan, matalauci nawa aka raba da talauci a unguwarku? Na'am? Ce gashi sanadiyar zakka an raba shi da talauci. Akan 500 za a raba ka da talauci? Sabbin da shari'a ke so a ɗauko kuɗi a dunkule a ba mutum. Akwai wanda muka yi karatu a wani wuri can nesa ba nan kusa ba, sai ke cewa ai shi malam bai gane ba ne ba da aka tashi karatun, shi malam bai gane ba ne ba, talaka ne ke damun ka, sai ka rarraba musu, ka caccala musu, a dai zo na lafiya. Yace to talaka suka saka? Na'am.
Talaka suka saka ko Allah ne ya saka? Talakan ya baka ajiya ne? In ya dame ka ce ba a ba da, za a ba da yadda Allah ya ce ne. Sai me kuma? Ya duk shekara kana bashi 1,000, ya zo bana kace a yi haƙuri, yanzu mun ji karatu, yanzu 100,000 na ba da bana da ba mutum ɗaya. Allah kai mu baɗi kila kanka za ta faɗa. Da ka bashi 1,000 da bashi 100,000 in ba matsiyaci ba ne ba, ai sai ya ce Allah kai mu, ko ba ka nan ba ne ba? To abin bayani, abu ne na bayani, ya za ka bari mutane sa ka saɓi Allah subhanahu wataala? Ta za ta ƙorafi ne sun daɗe ba su mutu ba, ka yadda Allah ya saka. A dunkule zakka a ba mutane manyan kuɗaɗe. Yanzu na yi bidin nan ka sa miliyan da kama kamai duk wannan gilashin da ka bai ganin rubutu sai ya sa gilashi. To yana tabbatar ma da zai samu miliyan da yanzu tangaran da ganin mai tangaran. Yau wani gilashi ba da shekaru ba ne ba, wani gilashin ba shekaru ba ne ba, eh an ji jiki ne. An fahimci wannan karatu? Kuma abin da ake sa a gane shi ne arziki fasila ne. Duk lalace kuɗin Najeriya ɗin akwai wanda idan ka bashi 20,000 zakka da yadda Allah ya azurta da shi da iyalin shi baki da sai la Allah ke nema. A da ya fara da wani abu, sana'a sa'a. Kana ina shekarun baya a nan garin akwai mai kuɗin da ya gagar mutane, amma asalin sana'a da ya fara da ita shine tallan alewa ɗinya. Amma garin nan shekarun nan ana lissafi masu kuɗi ka faɗi mutum kusan faɗe shi wane mai alawa alewa ɗinya. Nawa ake zuwa alewa ɗinya? Naira 5? A kai daga baya ka zo. A garin na aka yi mai kuɗi wanda ake mai inkiya da ɗan haya, ba haka nan ba ne ba, da haya kwama, ka san keke kwama ko? Ya kwama da ita ya fara, sai da ya yi suna a kuɗi a garin nan. Ashe sila ake nema, ka ba mutum wani abu mai ɗan kauri wanda zai jajali, in Allah ya sanya mai albarka shi ma baɗi sai ya hidda zakar, in ma bai hidda baɗi ba an dai rage matalauta cikin al'umma. Amma dan Allah zaman mu Najeriya matalauta raguwa suke ko karuwa suke? To ina amfanin zakar da ake to? Ina amfanin zakar to haka ne? Kuma Allah bai ƙarya yi. Tsarin Allah shine ayi zakka domin a rage matalauta, mu kuma matalautan karuwa suke. Bayan yadda Allah ce masu yin ma kenan, wani abi ma yi. Na samu labari daga thiqa amintacce, isnadin kuma marfu'i ne ba maƙufi ba. Mutum ɗaya ne a Kano, bawan Allah ya kusance shi, wanda malami ne na addini, ya wazantar da shi ya fidda zakka. Zakka shi ta shekara ɗaya da ya fidda a Kano, sai da aka yi shekara 6 ana raba zakkar nan bata kare ba. Zakka shekara ɗaya ce ya fidda, amma sai da aka yi shekara 6 ana raba ba su kare ba. Har jib jib aka saya cikin wannan zakar ana shiga zama guzawa, amma kuɗin ba su kare ba. Har ɗaukar nauyin ɗalibai aka yi ilimi menene makarantu marasa lafiya, sai ba da ake kuɗin sun karewa. Zakka shekara ɗaya a shekara 6. Ka ji wadan Allah. To da a ce ana zakai da Allah ya ce kai aka gani. Da Allah da yawa duk ustazan da nake gani kaman ba su da lafiya ba sai ka san lafiya samu lafiya ba. Sai ka ga ustazan na kiran sallah muryar na dishewa. Kai ka taɓa jin ladanin Makka na kiran sallah yana tari? Ko su dai suna jan sallah a harami kaji ya an yi badi ko kabli? Saboda Allah sai ka shekara 10 ka ji an yi kabli ko badi a haramin Makka ko Madina ba, don limaman lafiya suke tangara. Wallahi akwai masallacin da sani a garin nan, duk wanda ya sallah masallacin sai ya kabli ko badi a garin nan, kuma babban masallaci ne wallahi. Ni dai na lura sosai, duk ran da zan je sallah masallacin wallahi sai ya kabli ko badi. To da Allah duk ba matsala ba cewa? To kuma sai an faɗi kuma mutum ya tunya haushi malamai sun sa masa ido. Ba dukkan sa ido, ka ci kuɗinka, ci abinka, a haɗu can inda za sa ma ido din.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ati'ur rasula. Wajen ba da sai tsaye da sallah da ba da zakka kuma ayi wa manzo Allah da'a. Ayi sallah yadda manzo Allah ya ce, ayi zakka yadda manzo Allah ya ce. Shine wa ati'ur rasula. Wannan shine atful am ala al khas. Ai da zakkar da sallar dubbin Allah din da bin manzo Allah ne. Amma kuma sai yake banci bin manzo Allah da zance ce wa ati'ur rasula, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan menene? Ba sai ya ce wa ati'ul laha ba. Dan me? Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo Allah to ya bi Allah. Shine malaman mu suka ce wannan shi ke nuna mana cewa bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mustahabbi ba ne ba, tilas ne. Domin da ya ce wa aqimus salata, sallah farilla ce ko sunna? Ya ce wa atu zakata, zakka farilla ce ko sunna? Kuma sai ce wa ati'ur rasula, ya mata adafi da wa'un, ya nan hukunci ɗaya ne kenan. Yadda sallah ke tilas sai kayi, zakka ke tilas sai ka ba da, ta kuma bin manzon Allah dole ne. La'allakum turhamun, ko ku samu rahamar Allah, ko ku samu rahamar Allah, ko ma la'allakum turhamun, domin ku sa ran samun rahamar Allah. La'alla din in ma ta zamanto ta'lil ko ma ta zamanto at-tarjih. An fashe na karatu? Ku yi sallah, ku tsaye da ku ba da zakka, ku bi manzon Allah domin ku samu rahamar Allah. Kaga ta'lil kenan. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku bi manzon Allah ko ku samu rahamar Allah. Kaga tarjih kenan. Amma wannan tarjih din tabbas ne. Duk wanda ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya bi manzon Allah, tabbas zai samu rahamar Allah. Dan me? Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna wa yuqimuna salata wa yuti'una Allah. Sai ce me? Ulaika sayarhamuhumullah. Tauba kenan ko? Ce mumine maza da mumine mata sashen su Musa ya sashe ne, suna mani da kyakkyawa, suna hana mummuna, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna bin Allah, suna bin manzon Allah. Waɗannan tabbas Allah zai musu rahama. To ga Allah a nan wannan kada ce to kila abun kila samu rahama, kila ba za samu ba. A'a, tabbas ne Allah zai ma rahama. Allah kai mana rahama. Sai ce la yahsabanna alladhina kafaru mujizina fil ard. Haka ne? Yani to kaji ko mallam ya ci mu gyara. Sai la tahsabanna ne, eh, zalika mablughuhum. Bai ga ba shi ya karatu shi kenan. Shi bai san cewa da Imamu Hamza da Imamu Ibn Amir suna karanta la yahsabanna ne, haka suke karantawa. Bai sani ba, shi sa ya ce karatun ba daidai wani ba. Eh, to bari makaranta da kake so. La tahsabanna alladhina kafaru, la tahsabanna alladhina kafaru mujizuna fil ard. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada ka tsammanin cewa kafirai za su gagare ma bayan ƙasa. Wa ma'awahumun nar, wuta ce makomarsu. Wala bi'sal masir, tir da wannan makomar tasu. La tahsabanna, kada ka tsammani ya Rasulullah, ladina kafaru, kafirai suka imani da kai suka saba ma gwamnatocin Amurka da na Rasha da na Faransa da na Bulgaria, ko ba su da ladina kafaru ba? To kada ku yi tsammani cewa mu'jizina fil ardi za su gagare ma bayan ƙasa. Oh, muna kallon su ne, ba za mu ƙyale su ba. Ba wanda ya sai gagare Allah. Lokaci ne kawai ake jira. Yadda suke daga hanci a yau, suke daga kai, suke kama kariya, inda rai da lafiya ko ba a yi a gaban idanka ba, sai an yi a gaban ƴaƴanka ko jikokinka, sai sun koma adillah, wulaƙantattu. An fashe na karatu, sai musulunci ya zama shi da izza. Da menene? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanuka ne ake juyawa tsakanin mutane, yawmun lana wa yawmun alaina. Wataran duniyar Allah danka kafirai, wataran kuma sai a danka mu'mini. Kuma da yadda Allah za a danka mu'minan ne. Ba mai gagaran Allah bayan ƙasa, babu shi. Kai ba ma wani ba. Wa ma kana Allah li ujizahu min shay'in fi menene wala fil ard. Ba wani abu, ba mutum kaɗai ba, ko mala'ika ne mai gagaran Allah, ko a sama ko a ƙasa, babu shi. Wa yastanbi'unaka haqqul hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum. Di suratu Yunus. Suna tambaka ya Rasulullah, shin Qur'anin nan gaskiya ne? Labarin alƙiyama gaskiya ne? Kace eh, na ran da Allah ma da cina Gaskiya ne. Wa ma antum bimu'jizin, ba za ku gagari Allah ba. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum wa aidu lahum min quwwatin turhibuna bihi wa aduwakum. In sun amfani, kada ku doka kafare sun riga sun yi gaba ba yadda za a yi da su. Allah cewa ba haka nan ba ne ba, ba su gagare mu ba. So ba abin da ke gagara Allah subhanahu wataala. Yasa suratul Tauba har a wurare guda biyu ce wa alamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhziyal ja'a ta ga waji wa adhanu min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un wa rasuluhu fa in tubtum wa in tawallaytum annakum ghayra wa Bashir alladhina kafaru. Ajere a farko ya ce wa alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku sani ba za ku gagari Allah ba, wa anna Allah mukhziyal kafirin, Allah sai ya kunyata da kafirai. A aya ta biyu kuma bai binta kuma can kai sai ce in tubtum fa huwa khairul lakum, in kun tuba kun ba kafirci alkhairi na gare ku, wa in tawallaytum ku kuka ki tuba kuka ba da baya to ku san cewa annakum ghayru mu'jizillah, ba ku gagari Allah ba, wa bashirul ladina kafaru bi azabin alim, ga kafirai bishara da azaba mai radadi. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce wa mawahumun nar, ba za su gagare mu a duniya ba, in kuma an je lahira kaga ma an zo gida kenan yi, to makomarsu ita ce wuta. Sai ce wala bi'sal masir, tir mutum ya gama rayuwa koma wuta kuma. Allah kare mu da kariyarsa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, waɗanda damanku suka mallaka su nemi izininku, walladhina lam yablughu al-hulma minkum, da waɗanda ba su kai ga yin mafarki a cikin ku ba, su ma su nemi izinin ku thalatha marra, so uku, ma'ana wurare uku, min qabli salatul fajr, gabanin sallar asubahi, wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, da lokacin da kuke cire kayanku domin zafin rana, wa min ba'di salatul isha, da kuma bayan sallar isha'i, thalathun awratin lakum, waɗannan wuraren guda uku, lokuta guda uku al'aura ne a gare ku. Laysa alaikum wala alaihim junahun, babu laifi akan ku ko akan su, ba'da hunna, bayan can lokuta din. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, suna kai komo gare ku sashen ku akan sashe. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum aya, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah shine masani, hakimu kuma shine mai hikima. Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce tarakan nasu thalath ayatin lam ya'malu bihinna, ya ce mutane sun bar ayoyi guda uku sun daina aiki da su. Ayoyi uku aka bari aka daina aiki da su lokacin sahabbai. Allah ya shahe su ne? Bai shahe su ba, suna nan saka shirin na mutane aka samu ɗan kalilan ke aiki da su. An fahimci na karatu? Yace na farko dai ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum, wannan aya kenan. Yace na biyu Wa idza hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakin menene farzuquhum minhu. Suratul Nisa'i kenan. Yace na uku, inna akramakum indallahi, Suratul Hujurat. Ita dai wannan ayar tana magana ne akan cewa yaranka da ba su balaga ba da kuma bayinka, yanzu za a shiga wajen ka su dinga neman izini kamar su shiga a lokuta guda uku. Mutum nawa ke aiki da wannan ko a yau? Illa ma rahima rabbuka. Ita kuma ayar Suratul Nisa'i cewa ta aka zo rabon gado, sai ga dangi na kusa sun halarto da marayu, an fahimci na karatu, da miskinai a nan san musu a ciki. To nawa ke aiki da wannan yau? Illa ma rahima rabbuka. Ita kuma ayar Suratul Hujurat ita canza ta ma kai baki da mutane. Na ko inna akramakum inda Allah atqakum, saka mai inna akramakum aganakum, inna akramakum aganakum. Allah ya ce mafiya daraja cinku wanda suka fi tsoron Allah, sai aka maida ta mafiya daraja wanda suka fi kuɗi. Ba haka nan ba ne ba? Haka ne ko haka nan ba ne ba? Ayan ba haka ba ne ba. Yesu za ce an kira taron walimin Qur'ani, saukan Qur'ani, ga kujerun ajiye, mahaddisin Qur'ani ya zo na, in wani Alhaji ya so sai ya ce ya tashi. Ko ba kake ba? An shayi ko ba shayi ba? Shi sa ni duk taron da ake ban zama gaba, duk taron da ake ban zama gaba ni ba nake komawa. A to muna da hada ko da izi uku haka nan. To yaushe zan zo na ga adda ta izi uku, wani wanda ko daga Fatiha, daga Sabbi zuwa Nasi bai kawowa, ya zo cin tashi. Kuna zan tashi ne ni? A ni wallahi zan tashi ba. Kana ce ma billahi lazim ban tashi. To shi yasa ni ban zama gaba, sai in zo na cikin yayin namu. To malam suna sun ji ku bani nan. Yo abin da mai kuɗi ya zo za ku cin tashi don wulakanci. Da taron siyasa ake aka ce ka tashi, ba laifi, ba fashin ka ba ne ba. Ko taron masu kuɗi, wai taron Qur'ani ne ba, taron walima ne ake. Wai sai a tada mai hadda izi 60, a ba wanda bai da ko izi 2 wuri a ce ya zo na. A ce to Allah ya haƙuri, Allah a matsa can, Alhaji zai zauna. To ai da mugun rawa yasa ni da da taro sun je zo na can ba cikin ya ayyuan namu. Malami suna cewa alhamdulillah ku ba ne nan dai. Ya abin da wulaƙanta kaza a ƙarshe. Wani na zuwa akwai taron da muka je suka rasa da za su yi, su ba su ce in tashi ba, su suna nan tashi. Wani sarki ne ya iso, shi ne ake so to sa to ya ta mala wai dama wace illa bai ne ya ce to ya kai to ya zo nan. Ha to ni ma ba yalla bai ba ne ba. Saboda Allah har tashi wurin shi ba zai ce bihin ba. Ni ko sai awa ɗaya ina zance. To yi ni za a ba awa ɗaya yi zance, ya za ta da ni ba zai ce bihin ba. To Allah ya sauke. To mu ji ayar da take ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma su imani, li yasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum, bayin ku da kuka mallaka su dinga neman izini za su shiga wajen ku. Bayan ya yi sallama ya za a nemi izini. Kaga wannan hukuncin hasun ce amin ta wuce. Mun karanta la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu tusallimu ala ahliha, wannan ta game kowa da kowa. Amma nan wurin hukuncin bayi ne da yara ƙanana. Idan kana da bawa ko kuma yaron da bai balaga ba, in zai shiga ɗakin gaba dole sai ya nemi izini ba, amma dole ya sallama. Amma ce in shigo ba dole ba ne ba, ma da bai balaga ba. To shine za a ba da nasu hukunci a nan wurin. Yace bayan da kuka mallaka to su ma su nemi izini. Wallazina lam yablughul huluma minkum, wanda ba su kai yin mafarki ba a cikin ku. An yi magana mafarki ne sakayawa ne, an gane karatu? Tunda aya mafarki maza ke balaga a yawanci, ya mafarki mani ya fita, ko ba nan ba ne ba? Ma'ana wanda ba su balaga ba a cikin ku su ma su nemi izini salasa marra a wurare guda uku. Sauran wurare in za a shiga ɗakin ka sai sallama, neman izini ba dole ba ne ba, in sun nema babu laifi. An fahimci wannan karatu? Me yasa yaranka ƙanana da bayinka Ba tilan sa musu neman izini ba ko lokaci za su shiga gida, don za a wahalar da kai, za a wahalar da su. Domin yaron ka zai shigo ya kawo ma abinci, ka ce je ka ɗauko kofi, ya je ɗauko kofi ya dawo, ka ce je ka ɗauko omo, to kaga ya kama in shigo kenan, kama ka kama to shigo, a ga wahalar da ku. Shine zaka ji sun ce dawafuna alaikum, domin suna kai ko ba kan ku, kada wahalar da ku. Kuma yaron ka ya tawo yana kuka, dan shekara 3, baba abin zan ci biskit, sai ka ce sai ya ce in shigo tukun sannan ya shigo. Shi ne wani da wani sai in shigo tukun, shigowa zai yi. Kana bashi yana ba da ce baba ba wanda zai raka ne shago, kuma zai dawo ce in shigo, duk da tasowa bisa su aka ɗauke musu. Sai Allah ya ce min qabli salatul fajr, su ma da nan yaran da su balaga ba su nemi izini wurare guda uku kafin sallah asubahi. Yaron ka ko da ɗan shekara 4 ne ko ɗan shekara 5 ko 6 ko 7, ma da bai balaga ba, to yanzu zai shiga wajen ka kafin sallah asubahi, bayan ya sallama ya tambaya ce in shigo, ka koyar da su wannan. An gane karatun? Me yasa ba ya sallah asuba ba? Ba mamaki lokacin kana koya wa mahaifiyarsa lawali da sani, ko kan mai ba yawwa. To haka yanzu ya fada haka abin bai ba, to ya za a nemi izini kafin ya shiga. Sa'annan wahina tad'una thiyabakum min az-zahira, lokacin da kuke cire kayanku domin zafin rana kuna bacci na kailula. Wani bacci ne wanda ke da muhalli a musulunci amma bai da muhalli a Najeriya. Amma za baki muhallinsa kaga aya kansa yi. Bacci ne musulunci ke sa a yi da rana, ko da minti 15 ne ko minti 30, gobe da abin da ya samu. Ba dole ba ne ba, amma musulunci na so matukan gaske. Duk sahabbai suna yi. Kai nan garin ma da muka taso muna ƙanana, yawancin manyan mutane na wani baccin. Muna ƙanana, za ka mutum ya baro kasuwa sai ya dawo gida sai wani baccin, sai ya koma kasuwa bayan sallah azhar. To yanzu me yasa bai da muhalli a ƙasar nan? Yo fashin da zai Najeriya ma ba kai baccin ma ka kare. Ana na ana tunanin abin da za a ci, wani ya tai kamar da kasan ifrit min jinni ya tai nema, ina ka da bacci. Amma da akwai hali ana sa wannan baccin, domin yin baccin rana din kailula na rage zangon baccin dare. Shi kuma rage zangon baccin dare na cikin alamun samun aljanna cikin sauƙi. Kanu qalilan min al-layli tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Kaga sai Allah ya mana rahama. Ma da baka bacci da rana ba, to za ka yi bacci mai tsawo cikin dare. Ma dama kana bacci mai tsawo kullum cikin dare, to da kai da aljanna kam za ka shiga, amma dai kam sai an tara gayya. Za ka shiga amma kan akwai aiki da wuya, ba za ka yi makara ba kan ka ji aljanna ba. To shi sa musulunci ke sa a dinga bacci rana din. To mu abin da an jefa mu cikin bala'i da fitina da wahala da talauci na inna na, kuma an liƙa wa Allah, an ce shi kawo dake shi Allah mai haƙuri ne. An ce duk wannan wahala Allah jefa ku ciki. Saboda haka in kace ma ana wahala baka da imani. In ji kuma wani sabon karatu kuma wai sai da kai shiru, wai a mare ka. Malaman da aka kora jihar Kaduna, wani malamin sai ya tare ya ce su yi imani da Allah, sun ci abinci su ne ya kare. Ka gane? Wato in suka yi magana ko suka je kotu, to ba su imani da Allah ba. To dan Allah ina amfani wannan karatun da Allah? Haka man Allah zai karatun ba kai ba gindi fi sabilillah. In haka ne, in mutum ya kashe ɗanka, ai sai ka bashi, Allah ne ce zai mutu, ko ba kan ne ba? Ko mutum ya sace matarka ya garkuwa da ita, zai ce dama mukaddari ne, to ranar gini ta ranar zane, dama kaddara za a sace ta, sai ka ƙyale shi. Za ka yadda? Ta Allah ya sauwake. To mu fitintinu da masifofi da talauci na ina na ya hana ba mu wannan baccin da ba ƙwararren sai ya ba da muhalli. In za ka kwanta da rana, ai kana tubewa domin akwai zafi, shine tad'una thiyabakum min az-zahira. To idan yaron ka zai shigo lokacin, kada ya shigo sai ya nemi izini, domin ko da a ce lokacin ba lawali da sana kai karantar da inarsa ba, ba mamaki ka koya mata kuma moɗa a wannan lokacin. Ko akwai laifi ne? Ba laifi.
An kana karatu? Yawa. Babu laifi a lokacin ka ne. To ya nemi izini. Sai ya ce huwa min ba'di salatul isha. Wuri na uku ba sallar isha'i. Ba sallar isha kada yaron da ya shigo ba tare da yaron bai, wannan ba na magana ba yara ba su balaga ba ne ba. Shi baligi shi kullum dole ne kowane lokaci ya nemi izini kafin ya shiga. Sai dai Allah ya sa kana da net a ƙofar ɗakin ka, ka yi maganin shi, ka sa ne ka sa sakata, kaga dole ya sallama ai sai ya jira ka buɗe, budewa izini ne. A batun karatu amma fa da ba da take akwai ba. To shi ko sono zai zo sai ya ce assalamu alaikum in shigo, a ce shigo. Wannan wajibi ne, farillin farilla ne. To ba da salata isha, ba sallar isha'i, don lokaci ne da shari'a ta halatta ma kawala. Waje anna nomakum waje annan laila. An fashe wani karatu? To kada wanda ya shigo sai tare da neman izini. Sai Allah ce salatul isha, sallar isha'i. An fashe wani karatu? Kamar da ce min qabli salatul fajr, gabanin sallar menene? Asubahi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala sai ce samma Allah ta'ala salatul isha, fa ahabba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tusamma bima sammaha Allah bihi. Yace Allah ya kira sallar isha'i da sallar isha'i, to manzo Allah ma yana so dinga kiranta da sallar isha'i wanda Allah ya kira ta da ishi, domin ana ce mata salatul atama. Atama kuma na nufin lokacin da ake koro raƙumma ake dawowa da su gida daga wajen kiwo, ana ta zo raƙumma, ana ta zo menene nonon su. To manzo Allah sai hadisi qarara ya ce la taglibannakum al-a'rab ala ismi salatukum ala innaha salatul isha. Manzo Allah ce kada ku bari kawayawa su rinjaye ku akan sunan wannan sallar taku. Amma ce karatu? Kada ku bari su rinjaye ku akan sunan wannan sallar taku, su ce mata atama, sallar isha'i ce aka Allah ya ce mata. Sai ainihin Abdullahi dan Umar ya ce duk wanda ya ce mata salatul asma atama faqad asima, ya sabi Allah. Sasha ta ga hadisi na cikin wadda manzo Allah ya ce walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi la tawhuma walau habwan. Da sun san irin ladan da ke akwai a sallar atama, sai kira sallar isha'i da atama a cikin muwadda, da kuma irin ladan da ke akwai a sallar asubahi, da mutum zai zo ko da jan gindi ne ko da rarrafe. Sai malamai suka ce manzo Allah ya faɗi wancan ne kafin ya faɗi wannan hani din. An mace na karatu? Wannan hanin a daina ce mata salatul atama yana nan har tashin alkiyama, sai da ce mata salatul isha. An fahimci wannan? Wannan kuma na nuna mana muhimmancin sallar isha'i, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi hadisi da Imam Abu Dawud ya rawaito. Manzo Allah ce man salla fi jama'ati 40 laila kataballahu lahu biha itka minan nar. Duk wanda ya salla a jam'i dare 40, wace sallah ake da dare? Isha'i ce yayi dare 40, kwana 40 kenan ko? Ba wata ta kubuce mai sallar isha'i din. Manzo Allah ya ce Allah zai sa rubuta mai kuɓuta daga wutar jahannama, ba shi ba wutar jahannama insha Allah ta'ala. A wani hadisi kuma sahih Muslim, manzo Allah ce man sallal isha fi jama'a faka annama qama nisfal layl, wa man salla subha fi jama'a faka annama qama al-layla kullahu. Duk wanda ya salla isha cikin jami'i kamar ya qiyamul layli rabin dare ne gaba ɗaya, yana qiyamul layli. Duk wanda ya salla asuba a cikin jami'i kamar tun farkon dare har ƙarshen dare yana qiyamul layli ne. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce salatu auratin lakum. Waɗancan lokutan guda uku, kafin sallah asubahi, lokacin da ake baccin rana, da kuma menene bayan sallar isha'i, waɗancan lokutan al'aura ne a gare ku. Lokaci ne da Allah ya daku wahala, saboda haka an yadda baka fi al'aura ka waɗannan lokuta din, to kada wanda ya zo ga al'aurarka. Wannan shi ke nuna wani cewa ashe a ta yara ƙanana ba a bari su ga al'aura, tunda a yana magana yara ƙanana iya yi, tunda lokuta da za a gani al'aurarka sai kana su shigowa sai su nemi menene izini. To nan wurin dole sai kuma matan ku saiti, sai kuma matan ku saiti. Mace na iya zindir a gaban ɗanta, ya yaro ne ko ba kan ba, namiji shi bai cika wannan shigantaka ba, amma tana yi sai da zindir a gaban ɗiyarta. To nan ba shi halatta shari'a, duk da muharramin ki ne, amma bayan da shari'a ta ce da gangan kawai ki sake jikin ki gani, ba shi halatta.
Musamman yaro ya kai mumayyizi, an mace na karatu ya kai dan shekara 6 ko 7 a da kenan. Da yaro bai wayo sai ya kai dan shekara 6 zuwa 7. Yanzu ba da wayan shi ake haihuwarsa. Ka lura idan aka haihu ka je barka aka kawo ma jaririn, sai ga yana kallon ka da ido haka, ko ba ka nan ba ne ba? Sai ga yana bin ka da kallo haka, yana kallon ka tangaran dan waye ne. Da yanzu za mu shiga firamare ai sai ka sa hannunka haka, ko duk haka kamar da za mu shiga firamare sai hannunka ya kai kunne za ka shiga. Dan ana ganin lokacin ka ga ɗan shekara 7 kenan wayanka ya isa. To amma yanzu ba sanin shi ya kai ba. In ka ce ma ya sa hannu a kunne, zai ce to me dan me? Sai ce dan me? Zai fara tambayar ka tukun. To ban sa hannu na kai, to me faru? Sar haka tsare ci gaban yara ba shi halatta, ba ya da kyau a shari'a. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce tawafuna alaikum, a menene? Laysa alaikum wala alaihim junahum ba'dahunna. Da ku iyayen gidansu, da bayin naku, da ku iyayensu, da yayan naku kanana, babu laifi a kanku bayan waɗancan lokuta din in sun shiga ba tare da neman izini ba su da sallama, babu laifi. Don menene tawafuna alaikum? Ai suna kai komo akan ku ne. Wani yaron sai ya shiga ɗakin kaso 20 kan dare yayi, ko ba kanan ne ba? Wani bawan naka sai ya shigo so 30 kan dare yayi. Ya ka ce sai ya nemi izini, sai ka bashi izini, to sai a wahalar da kai shi ma a wahalar da shi. Shine tawafuna alaikum. Za ka sha mamaki cikin malamanmu akwai wanda ya ciro wani kunci nan wanda zai baka mamaki. Kalmar tawafuna alaikum, sai ya ce tunda Allah ya ce wa yara tawafuna alaikum, to ya nuna miyan bakin yaro ba najasa ba ne ba, kamar yadda miyan babban mutum ba najasa ba ne ba. Miyan bakin yaro ba najasa ba ne ba, kamar yadda naka miyan ma ba najasa ba ne ba. Ina ce mai kawo magana ce a tunda Allah ya ce tawafuna alaikum, ai manzo Allah cikin hadisi da aka tambaye shi dangane da kyanwa ko mage, sai ce inna laysat bi najasatin, inna min at-tawafina alaikum wa tawafati. Manzo Allah ce miyan bakin mage ba najasa ba ne ba, domin tana cikin masu kai komo akan ku. To tunda manzo Allah ce mata tawafina, miyan ta ba najasa ba ne ba, Allah kuma ya ce wa yara tawafuna, to su ma miyan su ba najasa ba ne ba. Ka gana nan karatu? Allah ya ji kamar mu da rahama. Yace ba'dukum ala ba'din, sashen ku suna kai komo akan sashe. Sai Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-aya, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa filla filla. Wallahu alimun, Allah masani ne. Idan kun bi umarninsa dan neman yadda ya sani, in kun bi dan ganin idan mutane ya sani, in kuna aikin addini ne dan a ce kai wa da akwai ƙoƙari, Allah ya sani. In ma kuna yi dan Allah ne ya sani. Hakim ko mai hikima ne, duk abin da ya sharanta akwai hikima ciki. Ko ku gane hikimar ko kada ku gane hikimar, akwai hikima ciki. Bari mu baka misali. Mace nawa ke halatta mutum ya aura? Idan yana da kuɗi ya auri guda 10, ba zai ciyar da su ba ne ba? Na'am, ba zai iya kwana da su ba ne ba? To me hikimar da yasa aka hana aka ce ayi guda 4? In ya auri 10 matan ƙariya za su yi? To me hikimar? Ba kai saka gano ba, haka yake so kawai. Ka ganin baka san hikimar ba. An fahimci karatu? Amma akwai hikima cikin, ba dole sai ka sani ba, kuma ba dole sai ya gama ba. An gane karatun? To bari ma je wannan. Da ya ce za ka yi azumi ka yi sahur, manzo Allah kuma ya haramta ma sada azumi da azumi ba tare da yin sahur ba. Me hikima da ke ciki? Na tambayar ku, me hikima yin sahur? Na'am, domin ka samu ƙarfin yin azumin cikin nishadi, kada ka tagayyara. Ka ganin ka gane hikimar ko? Ba ka nan ba ne ba? Akwai hikima ciki ko babu? Akwai hikima ciki. Can ba gane hikimar ba kuma dole ka bi, nan kuma ka gane hikimar dole ka bi. Amma duk abin da Allah ya sharanta akwai hikima ciki. In ka gane ka gane, amma ba gane ba ka gane ba, amma akwai hikima ciki. Allah ya sa mu dace. Za mu da haka nan insha Allah ta'ala, mun cimma lokacin mu. Idan Allah kai ba da Allah na ta kuma sai mu ci gaba insha Allah. Wa rahmatullah.
Faɗa ma matsala kana ita ma wannan ta shiga irin waɗancan hannun da aka yi waɗancan yara.
Ba ta ba ita ba yarinya bace ba ai. A wancan doka ta yara ce.
Duk wanda yake baligi ne, ko kishiya ce, ko uwar gida ce, ko amarya ce, ko tsaya ce, an gane, dole za ta shiga ɗakin da ba nata ba sai ta yi sallama, kuma sai ta nemi izini sannan ta shiga. An gane karatu? Ko kana ciki ko baka ciki. An mace nan karatu? Allah ya sa mu dace. Ni ne na yadda kuɗi a cikin wani shago kusa da nawa. A lokacin da na yadda kuɗin, wani ya shiga ya gansu a yadda na tsaya. Kuma lokacin da na fita daga ya ga kuɗin ba daɗewa, sai na dawo na ce na yadda kuɗi, na yi masa cigiya, sai ce sai na faɗi adadin kuɗin. Ni kuma wallahi ba zan iya tunawa ba saboda ciniki na yi ban ƙirga ba, kuma ba a samu kowa ya ce nashi ba ne ba. Shi kuma wanda ya tsinci kuɗin ya ce wai bai halatta ya bani sai dai a yi sadaka. Ka ji kuma wani molan kafawar Allah. To malam, ya lamarin yake a shari'ance? Dan Allah a yi min ƙarin bayani. Ƙarin bayani shine ba kuɗinka. Ka ji mun wai a sadaka. Ba zai iya faɗi adadin kuɗin ba dan ciniki yake na ta zuba aljihu. Bai kirka, ana ƙirga kuɗi ne ba san ka gida ba. A wai tunda bai faɗi adadin su ba, saboda haka ba nashi ba ne sai dai a sadaka. Kuma ba wanda zai ce nashi ne, kuma ba kan hanya wanda cikin shago ne wa. To ko da alƙali aka je, ai ba za a ce wai a sadakar kuɗin ba. Ko kotan alƙali bai yadda da kai ce karan zai sai ma bai yadda da kai ba. Amma ko shaida alƙali bai zai ce ka kawo ba kan cewa kuɗin ka ne, tunda ba wanda ya zo ya cigita kuɗin sai kai, to naka ne. Sadaka wannan dai kam nukura ce yake sai ma Allah sauwaƙe. Allah ya ta malam, ko ya halatta mutum ya ciyar da matarsa da ke da juna biyu abinci fiye da sau uku gwargwadon bukatarta saboda saurin jin yunwa da take yi, a lokacin da yake ciyar da ɗaya matar tasa sau uku kadai saboda ba ta da ciki? To ya za ka haɗa mara lafiya da mai lafiya? Mai ciki tana lafiya ne? Cikin da kansa rashin lafiya ne babba kuwa. Sadaka in so 10 za ta ci, ciyar da ita. Wancan in ta ce ka za ka ci, a yi haƙuri, ke ma yi cikin. An gani? In ta ciki ta mata ta ci so 20 ma. So ba maganan wai tunda mai mara ciki na ci so uku, wannan ma sai ta ci so uku. A za ka halakar da ita, ka halakar da ɗan da ke cikinta. Kuma ai masu cikin ma kala kala ne. Akwai wadda ma ita ba ta ma ya ci abincin tana da ciki. To idan wadda ba ta ci abinci da sau take ci, to wancan ma sau za ci da ita kenan? Har ba zai yiwu ba. So kowa buƙatar saka za a bashi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Likitoci ma sun ce kamar kaji ne, kajin turawa.
To.
Haka suke komawa mata.
Eh.
Idan suna da ciki.
To wannan a bakin ka ba, ba bakin da ba. Eh, mata kun ji, malam Sani kafinta ya ce likitoci sun ce mata na da ciki kamar kajin turawa suke. Kamar kajin turawa hada? Ai, to kaji ko? Wai kamar kajin turawa, ai shi da abin cakar ya kai bai. Amma dai su zama ne na faɗi ba kai kawali. Yawwa. Wai kamar kajin turawa suke, yadda suke ci ba su gajiya, haka ta mara kishi ba ta gajiya. To Allah ya sara. A yi haƙuri, lokaci ya yi. Akwai wani bawan Allah cikin ɗaliban majalisi wanda da shi da kamfanin suka ba mu naira 100,000 gudunmuwa na aikin markaz da ake yi. Ba mun yi karatu a markaz kwanaki ba, da ƙyar muka tara 100,000 da na. To mutum ɗaya da shi da kamfanin sun ba mu 100,000. Allah masa sakaya da alkhairi. Allah ya sanya albarka cikin dukiyoyin mu baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu abun badawa. Allah ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta.
Da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.